PXR mining, PXR KYC, an fara KYC na PXR. Abin kawai da zaka yi shine farko ka shiga Play Store ko kuma me ya ne dai ka je kai update ɗin application ɗinka. Bayan ka yi update ɗin application ɗinka, yana buɗewa, komai dai buɗe, sai ka zo ka shiga nan. Kana shiga ya buɗe, ga KYC nan za ku gani kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani, ga shi nan. Sai ku shiga. Sai ku shiga nan. Sai ku shiga nan wajen. Nan. Sai ku shige shi nan. Sai ku shige shi. Kana clicking ɗin shi, ya buɗe. Yana buɗewa kawai cikin nan da ka clicking. Nan sai ka clicking ciki kawai. Ina nufin duka kenan in na ce nan. Ina nufin cikin nan. Sai ka clicking. Kana clicking, abin da za ka yi kawai sai ka je ka ɗauko hotonka. Misali national ID card ɗinka. Inda national ID card ɗinka yake, sai ka ɗauko shi. Kana ɗaukowa zai fito, gashi nan ya fito nawa. The next thing shine me? Sai kai submitting. Submitting. Sai kai submitting. Send successful, kamar yadda kuke gani, send successful. To na abin kawai da zaka ji sai ka wait for KYC result. Kamar yadda kuke gani yanzu not verify. Within time za su verify ɗin shi. But now not verify ne. Amma zuwa ɗan anjima it will turn to verify. Amma sai zuwa ɗan anjima kaɗan. Amma dai yanzu ne muka riga muka yi. Sai mu jira zuwa ɗan lokacin da za su ɗauka awowi, sai a yi verify ɗin shi. Ana verify ɗin shi shikenan.